Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a darasinmu na yadda ake samun kuɗi a intanet. Da fara mun fara irin wannan bidiyoyin a wannan channel, to kuma daga baya sai muka dan tsaya lokaci mai tsawo, kasantuwar yadda salon bidiyon ba kalar salon kowane bidiyo ba ne da zaka zauna kai wa mutane bayani. Dole wannan salon bidiyo yana buƙatar kulawa, ka tabbatar da gaskiyar website, saboda kar ka sa mutane su sha wahala su je su sa email ɗinsu da waye da waye, wataƙil ma website ɗin hackers ne, a cuce su, daga ƙarshe ka ja musu asara. Don haka irin waɗannan website na yadda ake samun kuɗi a intanet suna buƙatar bincike mai tsawo da kuma kulawa da hanya mafi sauƙi da hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya samu kuɗi ta wannan hanya. Da haka shi yasa kuka ga kafin mu kawo muku bidiyo irin wannan mukan yi bincike mai tsawo matuƙa. Sannan kuma a bidiyon baya mun ɗan yi bayanin a taƙaice haka, don haka shi yasa wasu ba su gane ba, sai kaga suna zuwa suna ya zan yi in sa kaza, ya zan yi in nemo kaza na. To don haka wannan bidiyon da fara muna sanar da ku cewa zai yi tsawo sosai yadda ba kwa zato, amma muna roƙon mutum da ya yi haƙuri, ya jure, ya daure, ya dage, ya kalli bidiyon nan har ƙarshe. Wallahi bayan ya kammala zai mana godiya, kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi ya jajirce, zai zama silar yin arzikinsa duniya da lahira. Don haka a wannan bidiyo za mu muku bayanin yadda mutum zai samu aikin kansa ta intanet ba tare da ya sha wahala ko kuma yana zuwa yana bin irin kafa ake cewa ko yana jiran alfarma. Kana kwance a gidanka za ka samu aikin yi, kuma kana aikinka ana biyan ka, wanda idan Allah ya taimake ka sai ka samu da sama da miliyan 200 ko miliyan 20 da wani abin na Najeriya ba tare da ka sha wahala ko kuma kana wannan ba. To wani irin aiki ne muke magana a kansa wanda zaka ga har mutum ya samu irin wannan kuɗin ba tare da ya sha wahala ba? Aikin da muke bayani a kansa shine aikin da ake cewa irin aikin online. Abin da ake cewa aikin online, misali zaka miƙa wa mutane baiwar da Allah ya baka, su kuma za su baka kuɗi mukafila haka. Ina ga wasu ba su fahimta ba sosai. Abin da nake nufi a nan shine kamar haka. Misali yanzu mu ɗauka ka iya editing na Photoshop. To shi a wannan website zaka je ka buɗe profile naka, zaka saita komai da duk abin da kake yanda za ku gani a bidiyon yanda muke yi. To bayan ka gama saita wa'annan abubuwa gabaki ɗaya yanda ya kamata a wannan website ɗin, to mutane za su na shiga, za su na siyan hotuna ko kuma za su na saka kana musu editin hoto daga duniya ga baki ɗaya, duniyar Larabawa, Asia da Turai za su na shiga. Kawai mutum zai ce ina so a mun logo misali, tunda yanzu abubuwa da yawa ba dole sai an yi printing ɗinsu a takarda ba, ko da sai an yi printing ɗin nasu, kawai dai mu ne a irin area mu da har yanzu ba mu ci gaba ba irin abin nan. Mutum zai shiga online ya ce yana so a mara animation video na talla, ko yana so a mara editing video, ko yana so a mara wani abu makamancin haka, hatta yin translating. Hatta yanzu kamar yadda kuka gani ɗaliban jami'a za ku ga wasu har siyan project suke, to duk ta irin wannan website ne. To don haka baiwar da Allah ya baka, kar wani ya ce ni ban iya editing ba, ban iya animation ba, ban iya, ta ya zan iya shiga nan? Dan uwa, ko me ka iya, ko blogging ka iya, kai hatta irin misali a Photoshop yadda ake cire background, ko iya shi ka iya, ko website ka iya, ko application ka iya, kai misali yanzu mu ajiye wannan, hatta irin mutumin da a website din zaka iya shiga ka yi wa kanka rijista, kawai aikinka misali zaka ga kamfanonuwa suna zuwa, su aikin da suke so idan suka yi posting a website ɗinsu, kana ɗaukan website ɗin ka na musu share a Facebook da Instagram da waye, aikinka kamar ka zama musu ɗan social media, kuma suna biyan ka, wanda a rana alal aƙalla a lalace ka samu $5. A rana alal aƙalla a lalace ka samu $5. Idan ka lissafa $5 sau 30, sai ga ka samu kuɗin da ya kai irin 150, dala 150. Dala 150 a kusan Najeriya ta kusa tafiya dubu, mu bar shi 50,000. Yanzu ka ba ƙaramin aikin gwamnati zaka na yi ba da zaka na samun 50,000 a wata ɗaya. Wannan mai ƙaramin kuɗi kenan. To balantana kuma idan ka shiga website din zaka ga mutanen da suke samun sama da wannan abu a wannan website. Don haka shi wannan link din na website din zan ajiye muku shi a comment na farko. Idan na ce a comment na farko, yayin da kake kallon bidiyon nan zaka ga bidiyoyi da yawa a ƙasa, sai ka ja su, ka ja su, ka ja su, ka ja su, ka je har ƙarshe, za ga gun da aka rubuta comment. A nan za ga comment na farko da link din wannan bidiyon. Kai tsaye sai ka danna link din, zai kai ka website din da za mu yi aiki a kansa, ko kuma zai kai ka website, za ga ƙarin bayanai, sai ka ɗanyi ƙasa, za ga link ɗin website ɗin da za mu yi ƙarin bayanai. Wannan shine bidiyon da za mu yi a kai. Don haka wannan bidiyo namu, don Allah idan kai ba za ka ma yi aiki da shi ba.
Yanzu dai muna roƙonku, saboda bidiyo ne ya kusa awa 1 muna bayani, saboda kowa ya fahimta duk wani kalar bayani mun yi. To don Allah muna roƙon duk wanda ya kalli bidiyon nan, ko sau ɗaya ne ka yi share mawa 'yan uwanka. Wallahi idan ko da kai baka da damar ka yi amfani da wannan, ko saboda lokaci ko saboda rashin dama, wallahi watakila ta dalilin share ka wani ya samu aiki, ya daina fasadi, ya daina irin yawon banza, ya gina rayuwarsa a kai. Kaga wannan ba ƙaramin lada ba ne. Idan ka tura ka samu ladan mutum, saboda ba dole wai sai mu wa'anda muka yi ba ne kaɗai za mu samu ladan wannan. A'a, yanzu misali ni da na yi bai je wa wani ba, amma kai da ka tura ya isar wa wani har ya samu aiki. Yanzu ta ya ba za ka samu ladan wannan aikin da ya samu ba? Don haka muna roƙonku, muna roƙonku, muna roƙonku ku dage ku yi share. Sannan idan ka kalli wannan website ɗin ka iya, ka kwantar da hankalinka, ko da baka iya irin su editing ba ko suwaye ko suwaye, muna da training wa'anda kai idan ma kuka kalla kuka ga kuna so, yanzu haka muna da training ne yadda ake video editing. Idan ma kuka kalla kuka ga kuna so, kowa ya zaɓi irin abin da zai iya a website ɗin, ya ga ya yarda da website ɗin yana so ya yi, za ku iya mana magana, mu kuma za mu shirya muku training, mu koya muku irin su video editing, su animation, su waye, su Photoshop, yadda mutum zai shiga daga ƙarshe sai ya je ɗan nemi kuɗinsa da wannan abu. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, ba tare da ka ɓata lokaci ba za ka iya amfani da shi don ka cimma burinka. Don haka ba zan tsawaita muku ba, wanda ba su yi subscribe ba su yi ƙasa su danna wannan alamar ta subscribers don Allah, sannan sai su yi like na wannan bidiyon don mu taru mai yawa, sannan duk masu ra'ayi su faɗa mana a gun comment. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mu je mu fara bidiyon mu. Yau bayan mun danna link ɗin da za mu ajiye a ƙasa, mutum ya shigo zai buɗe ma wannan website kamar yadda kake gani. Wannan website kamar yadda kuke gani, mu gashi na ya buɗe mana da fuskar Turanci. Idan kana sha'awa, inda Google Chrome ne, zaka iya translate ɗinsa zuwa Larabci ko kuma Faransanci ko Ingilishi, ya danganta irin da yadda kake so irin wannan ya kasance ma. To bayan ka buɗe wannan website ɗin kamar yadda kuke gani kamar haka, kai tsaye zaka zo wajen da ake kira misali nan wajen join. Za ku gan shi a ɗan zagaye kamar haka. Za ku an sa join. Kun gan shi nan wajen. Kafin mu yi join, kamar yadda na faɗa muku a baya, wannan shi website ne da mutum zai na iya irin kamar abubuwan da suka shafi tallata kaya ana sayarwa da sauran su. Kamar yadda kuke gani, dukkanin irin tallace-tallace ne na mutane kamar yadda kuke gani, wanda idan mun yi gaba za ku gansu a website din yadda ya kamata ku gansu. Nan wajen idan kuka zo za ku ga kamar yadda kuke gani, gashi nan an yi searching da waye da waye da sauran abubuwa makamantan haka, gunda mutum zai iya searching ko kuma wani abu makamancin haka. Da haka da abin da muka gani a fuskan nan a gaba za mu gane amfaninta sosai. To don haka ina buƙatar mutane su kula sosai. Wannan bidiyon yana da buƙatar ka kai shi har ƙarshe, har ƙarshe. Dan uwa, ko da baka da network ko kuma kana da wani uzuri na sauri, ko da ka tsaya, ya kamata a ce ka ɗauko shi har ƙarshe, saboda wannan zai matuƙar amfani rayuwarka wajen ka tsaya da ƙafarka ba tare da ka dogara da wani ko kuma wani ya zo yana wulaƙanta ka ba. Da fara kai tsaye za mu zo nan wajen da muka faɗa da ake cewa join. Mun gani, za mu danna join kamar haka. Bayan mun danna zai kawo mana wannan fuskar, gata nan kamar yadda kuke gani a sama a rubuta join Fiverr. Kun gani, a rubuta join Fiverr. To kawai za ku zo nan wajen da aka rubuta enter your email. Ya danganta, idan kana da Google account kawai za ka iya cewa connect with Google. Idan kuma Facebook ɗinka yana kan Opera, za ka iya cewa connect with Facebook. Amma mu don mu yi bayani dalla-dalla, bari mu yi connect with the email. Don haka kai tsaye za mu zo nan wajen, za mu sa email ɗinmu. Bari mu duba mu ga, za mu rubuta enter your email. Kai tsaye za mu rubuta misali a taƙaice, bari mu ga. Kun gani, za mu rubuta Mubaraki kamar yadda kuke gani @gmail.com kamar haka. Ya danganta wanda kalar email ne da kai ko kuma sauran suwaye za ka sa email ɗinka. Kamar yadda muka faɗa a farko, idan da Facebook za ka yi, za ka zo nan. Idan da Google ne, za ka zo nan. Inda email ne kuma, za ka sa email ɗinka kamar haka. Bayan ka sa, sai ka zo nan wajen da aka rubuta continue. Continue, mun gani, ko sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, zai ce join a username ko kuma choose a username. Sai ka zaɓi username. Bari mu sa misali, bari mu sa Mubaraki misali, ko kuma bari mu sa wani suna haka, misali Muhab Team. Ok, ya ce ba space.
Bari mu yi haka, Muhab Team a haɗe. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya alamar good. To da kai ba daidai ba zai ma. Bari ku ga idan muka dan ba su wannan, za ku ga alamar ta zama, kun gani, ya yi jan rubutu a ƙasa. Misali yanzu ka yi wani kuskure a rubutun, sai ka gyara. Kana gyara haka, kun ga ya sa alamar good. Sai ka zo nan sai ka zaɓi password ɗin da kake so. Misali, kamar yadda zai nuna muku, ya ce mutum ya zaɓi password mai ƙarfi saboda kar mutum ya sace mara account ɗinsa. Kun ga sai baku misalin password ɗin, irin da lambobi da harufa da ɗigo da su kuma. Bari irin mu nuna muku password ɗin da ake nufi. Irin misali mu ɗauka mutum ya samu ba haka, kamar haka, harufa mu ba, mun gani, sai ka sa 123. Bayan nan sai ka sa irin kamar su hash waye da sauran haka dai da waye da waye. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ce ana so password ɗin ya haura 8, kuma ana so a sa lamba, sannan a sa babban harafi da sauran su waye da waye. Kun gani yanzu. To bayan na sa wa'annan, gashi nan kamar yadda kuke gani ya karɓa, ya karɓa. To don haka kuma kamar yadda za ku yi, saboda zai ba ku wahala sosai. Kun gani zai ce akwai babban harafi da waye da waye. Gashi nan dai zai na kwatanta muku kamar yadda za ku sa. Ku sa abubuwa masu sarƙaƙiya, amma dai ku tabbatar kun haddace su. Mu bari mu sa namu sai mu dawo muku. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa. Kawai sai ka zo nan ka danna join. Bayan ka danna join, kamar yadda kuke gani, kun gani wannan fuska za ta buɗe maka kamar haka kai tsaye. Wannan shine abin da ake cewa account ɗinka. Yanzu haka ka mallaki account ɗinka, za ka iya zuwa nan ka danna saving. Yanzu kamar yadda kuke gani a nan, ga abubuwa nan da yawa. Duk inda ka shiga nan ɓangaren digital marketing, writing and translating. Kafin mu yi bayani, bari in ɗan baku takaitaccen bayani. Yanzu kun ganin misali yanzu me a matsayinka na mai siyan wani abu, in ka zo a intanet za ka iya zuwa nan wajen, ga logo design, ga abubuwa da yawa. Bangaren graphic and design, za ka zaɓi misali mai game design, graphic for streamers, waye, gashi nan dai duk abubuwan da kake so in ka zo nan za ka zaɓa. Yanzu duk wanda na zaɓa zan je misali, bari mu danna logo design ko gani. In ka shiga kamar yadda kake gani, za ka ga mutane. Bari network ɗin ya gama searching. Kun gani ga tallullukan logo nan ga baki ɗaya an kawo mun. Bari ku gani su gama buɗewa ko wani abu makamancin haka, sorry. Kun gani ga tallullukan logo nan an kawo mun. Za ku na ganin price. Kun ga farashi, wannan $20, wannan $5, wannan $650, wannan $10. Gashi nan dai duk kalar wanda nake so. Kamar yadda kuke gani, wannan $70, wannan $20, wannan $20, wannan $50. Gashi nan dai duk kalar wanda nake so zan shiga kai tsaye, zan biya kuɗin, za a mun sai a turo mun. Ya danganta da farashin da nake so ko kuma abubuwan da nake so a mun da sauran suwaye. To yanzu da za ka yi sama misali, kamar yadda kuke gani, ga digital marketing, irin online business, irin idan kana so misali kamar yanzu wannan yana da matuƙar sauƙi wanda kowa zai iya yi. Bangaren SEO, ɓangaren web traffic, others, gashi nan dai in ka san dai kowa dai ya san wannan writing and translating. Misali yanzu ka iya Turanci, ka iya Larabci a haɗe, za ka iya shiga. Misali za ka ga Balarabe ya kawo CV ɗinsa da Larabci, ya ce yana so a translating ɗinsa da Turanci. Ko irin masu yin irin research, 'yan jami'a da waye da waye, za ka ga mutum ya shigo yana so daga wani yare a maida ma Turanci. In dai ka san ka iya wasu yarurruka, musamman ka iya wasu yare na duniya guda biyu a haɗe kamar Farans da Turanci ko kuma Arabic da Turanci ko wani abu makamancin haka, za ka iya shiga ka zama translator. Duk wani wanda mai son abu zai tambaye ka sai kamar bayani da wannan video animation, ɓangaren design, wannan music and audio, duka ya danganta. Gashi nan dai mutum yana so zai abin da yake so. Wannan ɓangaren programming and technology, wannan ɓangaren business, wannan lifestyle, wannan industries, ga nan dai duka irin baiwar da kake da ita Allah subhanahu wataala ya baka, zaka iya ganin ta a nan wajen. To bayan kayi join kai tsaye, zaka zo wannan alamar, za ku ga gashi nan alamar email ɗinka a nan ta bayyana. Misali, me yasa wannan alamar M ɗin ta bayyana? Saboda asalin sunan da muka sa na email ɗinmu Mubaraki, don haka shi yasa wannan mim ɗin ta bayyana. Yanzu da asalin sunanka Nura, zaka ga N ce za ta bayyana. Da sunanka Sani, zaka ga S ce za ta bayyana. To koma dai yaya ne kalar sunanka, zaka ga harafin farko na sunanka ya bayyana. Sai ka danna kamar haka. In ka danna, za ku ga wayannan zaɓin ya bayyana kamar haka. Za ku ga ga dashboard, ga setting. To duk wanda ya ma kawai sai ka shiga duk cikin su, kowanne aiki ɗaya yake, amma mu bari mu shiga settings. Bayan ka shiga settings, zai ɗan yi searching, zai kawo ma nan wajen.
Kun ga ya ce "You need to active your account to view this page." Ya ce ya kamata a ce mun yi activation ɗin account ɗinmu kamun mu buɗe wannan page. To ya za mu iya activating ɗin account ɗinmu? Idan muna so mu yi activating ɗin account ɗinmu, za mu je email ɗinmu da muka samu kai rijista, za mu ga sun turo mana wani saƙo. Bayan mun ga sun turo mana wani saƙo, za mu je mu buɗe wannan saƙon. A nan za mu ga wani email, sai mu danna. Bari mu je mu buɗe shi kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, wannan shine email ɗinmu. Za mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi ya buɗe, za mu zo mu buɗe Gmail. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye ga saƙo nan. In kuka duba, gashi nan. Kun ga wannan sunan Fiverr da kuke gani. Yanzu da za ku duba, kun gani, shine sunan kamfanin da ya turo mana. Da haka kai tsaye sai mu zo sai mu buɗe wannan saƙon. Bayan mun buɗe wannan saƙon, za ku ga wannan alamar an rubuta "Active your account". Kun ganta nan? Kawai sai ka danna kamar haka. Yanzu muna danna, kun ga wannan alamar jan? Kun ga wannan alamar jan da kuke gani? Kun ganta da alamar wannan kamar alamar tambihi ake cewa ko wannan tunatarwa. Kun ga yanzu nan an mata alamar good, ma'ana yanzu ya zama daidai. Mun yi wannan ɗin account mu normal, ba mu da wani matsala, ya zama daidai. Ko da ma a kaloli kana ganin kalar ja ka san akwai matsala, kana ganin kalar kore, ko da masu hawa mota, in yellow paper ya sa maka ja ka san me ake nufi, in ya sa maka kore ya ka san me ake nufi. To sai ka zo nan wajen ka danna alamar email ɗinka. Bayan ka danna, sai ka zo nan wajen da aka rubuta settings ko kuma dashboard, duk ɗaya ne. Sai ka danna settings misali. Bayan ka danna settings, wannan waje zai buɗe ma kamar yadda kuke gani nan wajen. Sai kawai ka zo gun da ake cewa mai billing ɗin nan, billing information. Kun gan shi nan, zaka iya ganin sa billing, zaka iya ganin sa billing information. To ma dai duk wanda kake so, kawai sai ka danna billing information misali. Menene amfanin wannan ƙofa? Wannan zaka sata saboda shine zai zama hanyoyin da za a na iya biyan ka kuɗi da shi. Ana biyan mutum kuɗi ta hanyar abin da ake cewa Western Union. Western Union shi ne za a turo ma kuɗinka ta hanyar irin banki, tafi da gidanka za a iya cewa za a turo ma ta hanyar address ɗinka, za ka je ka karɓa hannu da hannu. Da haka wayannan bayanan ana so ka sa bayanai da suka cika. Wasu ba su san Western Union ba, bari in nuna muku Western Union da yadda ake rubuta shi. Da haka za ka iya searching ɗinsa da dukkan yaren da kake so, sai ka iya bincike a kai, za ka iya ganowa komai a kansa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kun gan shi nan, wannan shine Western Union. In kuka shiga cikin website ɗinsa za ku gan shi kamar haka. Dukkan ƙasashe suna da shi, kawai dai mutanen mu ba su cika amfani da shi ba. Don haka za ka ga irin suna yawan tambayar menene Western Union ko kuma wani abu makamancin haka. Yau kamar yadda kuke gani, bayan ya yi searching ma gashi nan kai tsaye ya buɗe. Kuna ganin cikinsa, kun gani ma ya sa nan yana murnar 20 years, ma'ana shekararsa 20 da fara aiki a Afirka. Da haka kowanne ƙasashe na Afirka akwai shi, daman ƙasashen Turai kan ma ba a magana. Kun gani nan ya zo ya sa ƙasar da nake, gashi nan irin in tura kuɗi ko in karɓi kuɗi ko in yi waye, duk yaran da kake amfani da shi kana shiga da shi zai buɗe ma. Kun gani nan zaka zo wajen, kun gani. To wannan shine Western Union, wani banki ne da shi kawai. Misali yanzu idan ina so in turo ma kuɗi, zaka ban address ɗinka, zan je bankin a nan sai in rubuta musu, sai in ba su address ɗinka, su kuma za su kai ma banki makusa da kai wanda ka sa. To don haka kai tsaye cikin sauƙi sai ka je karɓi kuɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Da yawa daga cikin ku suna tambayar mu cewa ta ya mutum zai fara aikin banki ko kuma aikin online kuma baya da account, ta ya za ana biyan sa? A biyan ka cikin sauƙi ne inda ka cike address ɗinka daidai. To za mu zo nan za mu cike address ɗin mu yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani a nan za ka sa company name, ma'ana sunanka ko kuma sunan irin. Yanzu misali mu tun da kaga muna amfani da channel ɗin Mubaraki TV, tun da kuma a nan muke aiki, za mu iya sa Mubaraki TV. A nan za mu sa cikakken sunan mu, sunanka da sunan mahaifinka. Nan wajen za ka sa ƙasarka ko kuma ƙasar da kake, nan address ɗinka, nan city da kake, nan zip code, nan kuma idan kana wannan abun kamar Europe ko kuma wani abu makamancin haka. Wani abun yana matuƙar wahalar da mutane shine abin da ake cewa zip code. Wannan zip code kun gan shi ne, wannan zip code yana wahalar da mutane. To don haka kawai idan kana so ka gano naku, baka da wahala, sai ka zo misali, sai ka zo Google kamar haka, sai ka rubuta sunan garinku, sunan garinku ko jiharku, ya danganta.
Misali yanzu bari ku ga rubuta cikin sauƙi. Misali yanzu mu ɗauka ina Kano, ina Dala Local Government. Kai tsaye zan sa misali Dala zip code. Misali, kun gani? Kawai sai in yi searching. Kun gani kai tsaye nan wajen gashi nan Dala zip code. To daga na danna misali, bari in danna ku ga. Yana gama searching zai buɗe mun, zai kawo mun daidai inda zip code ɗin mu yake. Kun gan shi nan zip code, kun gan shi nan na Dala, kun ga state Kano State, local government area Kano, kun gani district area Dala, kun ga street name Dala, kun gan shi nan zip code, kun gan shi nan ya ce min Dala Kano State Nigeria, kun gani? To bari ku ga in yi wani searching ɗin kuma za ku ƙara gani. Duka inda kake garinku za ka sa kawai. Misali yanzu bari ku ga in sa wani, bari in sa misali Maradi zip code. Kun gani? Kawai sai in yi searching ko da baka san na garin ku ba. Kun gan shi nan? Daga na buɗe haka misali yanzu bari ku gan buɗe. Ina buɗewa yana gama searching zai kawo mun. Bidiyon zai ɗan yi tsawo amma kuna ɗan haƙuri saboda gaskiya yana buƙatar sharhin da mutum zai gane sosai ya fahimta. Yanzu da ku shigo nan kun ga har ya nuno ma alamar ƙasar Nijar da waye da waye. Kamar yadda kuke gani ma sauran ma gashi nan dai dukkan sauran ƙasashe da waye da waye za ku gani kai tsaye. To an samu matsala babba, mutumin naku bai iya Faransanci ba, kun gane. Don haka shi yasa ma ni yanzu ba zan ma iya nemo inda yake ba. Amma dai kai tsaye dai a nan za ku gan shi dai zip code haka, akwai alamar code a jikinsa da sauran su. Anan za ku gani da ke Allah ya sa ni ban iya Faransa da waye da waye ba, na haka ba zan iya ganowa ba gaskiya. To kai tsaye mu koma wajen karatunmu. To bayan ka zo nan, don kar mu ɓata lokaci bari mu cike kamar yadda kuke gani sai mu dawo muku kai tsaye. Yau kamar yadda kuke gani gashi nan mun cike dukkan bayananmu. Yanzu nan wajen ba ruwanka da shi, kamar yadda kuka gani VAT ID for European countries, ma'ana wanda suke ƙasashen Europe, wanda suke ƙasashen Turawa, akwai wani abin da ake cewa VAT ID, ƙasashen Afirka da Asia ba su da shi. Na haka idan address ɗinka, yawanci ma mu 'yan Afirka ne, don haka duka ma address ɗinmu duka Afirka zai zama. Nan wajen ba ruwanka da shi, kawai sai ka zo nan wajen ka danna save changes. Kun gani? Kamar yadda kuke gani ya rubuto min a nan your changes were successfully update. Kun gani? Kun gani? Kawai sai ka yo sama, yanzu baka da matsala ko kaɗan. Baka da matsala ko ɗaya. Bayan ka gama saita wannan abun, sai kuma a zo a yi maganar ya za a yi kana ɗora kayan da za ka na saidawa. To idan kana so ka fara ɗora kayan da za ka na saidawa, za ka zo nan wajen. Kun gani gunda aka rubuta become a seller, kawai sai ka danna haka. Bayan ka danna zai buɗo ma nan wajen da kuke gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo ma sakan 4 da suka wuce an saida abu miliyan 50, sama da abu miliyan 50, tun daga kan dala 5 har zuwa dala 10,000. To ya danganta. Kai tsaye za ka iya zuwa ka danna nan kai tsaye, ko kuma misali shikenan tun da mun danna ba matsala ta, ko kuma bari dai mai baya mu nuna muku. Misali zan iya danna gunda na danna da farko, ko kuma za ka iya zuwa ƙasa. Duk nan kamar yadda kuke gani wannan tarihi ne na irin wasu masu sai da kaya a wajen nasarar da suka samu da waye. Nan kuma kamar yadda kuke gani duk ma'aikatan da suke aiki ne a wajen. Duk wayannan da kuke gani mutane ne da suka yi rijista. Kaga kamar misali kowa da bio ɗinsa. Kaga wannan yake cewa I am a video editor. Wannan shi editing video yake. Don haka yanzu idan na so a mun editing video kai tsaye zan je in neme shi mun. Wannan kamar yadda kuke gani ta ce I am a writer, ita rubutu take yi. Wannan I am a developer, abin da ake cewa developer shine mai irin abubuwan da suka shafi application da website da waye. Wannan I am a designer, yana designing. Ga sanan dai kowanne zai faɗa muku irin waye. Wayannan kuma kamar wasu mutane ne da suka samu wata babban nasara a wannan website din, wanda ta dalilin sa yanzu sun zama manyan masu kuɗi a ƙasashen su da sauran abubuwa makamantan haka. To kai tsaye zaka iya zuwa nan ka danna get started, ko kuma gunda muka danna a can sama. Bari mu danna wannan din, kawai zaka zo ka danna get started a nan wajen. Kun gani? Bayan ka danna zai zo ya dan fara baka bayani. Idan kana so kana jin turanci misali, zaka iya buɗe bidiyon nan, zaka ji ƙarin bayani a cikin sa na yadda ake amfani da shi. Da farko zai ce ma ka koyi yadda ake amfani da website din, sannan sai ka gyara profile ɗinka, sannan sai ka fara sai da abubuwa. To.
To kai tsaye sai ka zo nan wajen kawai ka danna continue. Idan da Faransa browser ka take, da Faransanci zai buɗe ma, kar ka damu. Zai zo nan zai dan ma duk takaitattun bayanai ne wannan, kaza kaza waye, yan bayanai ne zaka yi ta karanta su sai ka fahimta. Sai ka zo ka danna continue a nan. Nan ma zaka ga wasu yan takaitattun bayanai nan haka duka ne, kawai sai ka danna continue, amma ka karanta su ka fahimta sosai. To kaga bayan yanzu kamar na gama fahimta, kamar ya koya min yadda ake amfani da website din, na daddanna continue, amma ni da ke na sani shi yasa na danna. Da haka kai idan baka sani ba, ya kamata a ce ka ba a hankali ka karanta su, inda Faransanci ne, inda Turanci ne, amma da Larabci ne baka da an matsala sosai. Sai ka zo nan, abu na biyu shine create your seller profile. Zai ce ka cike profile ɗinka, da haka zaka zo nan ka danna continue. Bayan ka danna continue, zai ce ma nan abun private ne, don haka sunanka ba zai bayyana ba, ba ruwanka. Sai ka zo ka sa first name. Yawa, kamar yadda muke gani, kai tsaye za mu zo mu rubuta sunanmu. Da fara anan zaka rubuta sunanka na farko. Misali in sunanka Mubarak Musa, a wannan na farkon zaka rubuta Mubarak, a na biyun nan zaka rubuta Musa. Mun gane? To kai tsaye bari mu zo mu rubuta misali mu sunan da muke amfani da shi. Muna gani, anan zaka rubuta haka, sai nan wajen sai ka zo ka rubuta kamar haka. Kun ga yanzu sunanka ya hau kai tsaye. Sai ka yi ƙasa. Bayan ka hau ƙasa nan zai ce ka zo ka zaɓi profile photo. In ka danna kamar haka, za ku ga kyamara nan. Wasu za su ga ina yi da kwamfuta, ko da wayar ka za ka iya yi, baka da matsala. Yanzu nan za mu zo mu zaɓi profile ɗinmu. Ya danganta da wani profile za mu zaɓa. Bari mu je kan desktop, akwai, oh, nan bari mu zaɓi dai kowane hoto mu jarraba, tun da jarraba ce. Bari mu zaɓi hoton nan sai mu jarraba kamar haka. Bayan ka sa, zai ɗan yi searching, daga baya zai loading. Kafin ya yi loading hoton namu, ba mu je mu ɗan cike wasu bayanan mu dawo. Nan wajen zaka zo ka sa description. Abinda ake cewa description shine zaka ɗan yi ɗan takaitaccen bayanin yadda kasuwancin ka yake, ko kuma abin da kake, ko experience ɗinka, da Turanci ko da Faransanci ko da Larabci, ya danganta wa'annan mutane kake tunanin za su sai kayanka. Don haka yarukan da yadda aka fi amfani da su a irin wannan su ne Turanci. Don haka ko da kai baka iya Turanci ba, abin da ya kamata a ce dukkan bayananka sun dan zama da Turanci haka, saboda zai fi gaskiya. Misali za ka iya rubuta short description, amma mu yanzu ba wannan za mu rubuta ba saboda karatu muke, kar mu bata muku lokaci. Kawai za mu yi shi in brief. Misali a misali kawai za mu iya rubuta misali, za mu iya rubuta misali haka: "I am a programmer." Amma fa kai ba haka za ka rubuta ba. Kaga ya ce misali ya kamata a ce ya kai alal akalli harafi 150. Da haka za ka rubuta cikakken bayani ne, maganar gaskiya, wanda ya kamata a ce mutane sun fahimta sosai. Misali, "I design website and develop it and" bari dai mu gama sai mu dawo muku kai tsaye cikin sauƙi saboda kar a sha wahala. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rubuta rubututtukan mu, duk da ma dai gaskiya ba rubutun daidai bane, amma dai abu mai muhimmanci kun ga ya haura 155, ya haura 150. To haka ake so. Bari mu dan koma sama. Kun ga hoton mu da muka dora ya hau kai tsaye. Ok, to bayan ya hau sai ku yo ƙasa. Wannan hoton da muka dora ba namu bane, na wani channel ne, na wani bawan Allah muka dora, saboda kar ku ga kamar haka. Da haka channel din wani bawan Allah ne. Sai mu tafi ƙasa, sai mu zo gun yare. Kamar yadda kuke gani kai tsaye, gashi nan ya sa English. To anan zaka zaɓi misali yaren da kake ji. Mu ɗauka yanzu idan kana jin English ba ruwanka, in kuma baka ji zaka zo ka danna ne editing sai ka canja shi. Misali wannan yaren da zaka sa, duk customer ɗinka ko kuma wanda zai neme ka aiki idan ya zo da wannan yare zai neme ka. Mun gane? Da wannan yare. Don haka ka sa yaren da ka san kana ji sosai. Misali sai mu danna nan editing. Kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan wajen sai mu ɗauka misali gashi nan English language. A ba mu je, sai mu zo nan sai mu rubuta misali. Bari ku gani, ga yarurruka nan. Misali mu ɗauki Arabic. Yawwa, Arabic. Nan wajen sai ka zo, gashi nan zai ce ta ya kake jin yaren. Misali kana jin sa kaɗan kaɗan ne ko kuma da yawa, ko kuma gashi nan dai, ko kuma ɗan daidai. Misali dai ba laifi ko waye. To kawai sai mu zo mu sa fluent shine saboda muna jin sa sosai. Sai kawai ka zo nan wajen ka danna update. Kamar yadda kuke gani, ga Arabic language ne. Idan ina jin wani yaren, mu ɗauka, sai yanzu in danna add new a nan wajen. Bayan na danna add new, sai yanzu nan sai in yi searching. Bari mu gwada. Kun.
Kun ga Hausa ma ta bayyana. Masha Allah, Hausa tana samun ci gaba a duniya fa. Sai yanzu in sa wannan, inda abin da ya fi sosai ma shi zan sa, saboda ji nake rangadadau. To misali dai shi ma mu sa wannan din, sai mu zo mu ce add. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. In na ga dama zan iya karawa, in na ga dama zan iya ragewa, ya danganta. Kawai bayan na gama sa wannan, sai yanzu in danna continue. Kun ga yanzu me mun gama da safa farko, sai mu zo shafi na biyu. Shafi na biyu nan zai zo ya ce ka zaɓi your occupation. To anan za ka zaɓi dukkan irin ayyukan da kake. Misali yanzu idan ka zo nan, kun gani, misali ga digital marketing, ɓangaren kasuwanci. Abinda ake cewa ɓangaren kasuwanci shine misali yanzu online business. Shi online business ba wai sai ka iya ba. Misali yanzu mutum zai iya ɗaukar ka kawai kai aikin ka, idan yayi posting a pejin sa, kawai kana ɗauka kana yayyaɗa mar a group ɗin Facebook, sai yana biyan ka saboda yana samun masu ziyara suna shigowa. Kaga wannan online business ne. Irin duk abin da ka sani, babu kalar sana'ar da ba ka yi ba a ciki, kowane kala ne, kawai dai ya danganta da yadda ake amfani da website ɗin. Sai nan graphic and design, ɓangaren design. Sai nan waye, programming and tech, music and audio, ga sanan dai video and animation. To ya danganta, mu bari mu zaɓi video and animation. Kai tsaye kana zaɓar video and animation zai buɗe mana. A nan me ake so ka zaɓa a cikin video and animation ɗin? Ai suna da yawa, wanne kake yi? Sai mu zo mu zaɓi nan, muna yin intro and outros na video. Abinda ake cewa intros, wayanda muka yi darasin YouTube da su sun san me ake cewa intro. Shine ɗan bidiyon da za ku ga yana fitowa a farkon bidiyon mu muna ɗorawa. Sannan misali za mu iya zaɓar video editing, gashi nan. Za mu iya zaɓar logo animation haka misali. Nan wajen zai zo ya ce ma to daga wace shekara ka fara koyon wannan abun zuwa, misali irin wannan ɗin da ka ɗau. Misali mu ɗauka tun daga kan 2017 ƙwarewar mu take har zuwa 2019, ma'ana ka kusan shekara 3 kenan. Ai kaga duk wanda ya kai shekara 3 yana abu, ai ya zama ƙwaro, ko ba haka ba? Amma fa mu ɗin ba mu zama ƙwari ba, kawai dai irin da kun gane da yake nan. To misali idan kuma anan ka duba ka duba kaga babu abin da kake yi, kawai sai ka zo nan wajen sai ka danna add new, zai baka dama, sai ka zo sai ka ƙara zaɓa. Ok, za ka iya ƙara zaɓa misali idan abin da kake bi ne. Misali yanzu kana ɓangaren editing, sannan kana ɓangaren programming, sai ka zo nan sai ka danna programming. Misali zai kawo ma gashi nan, sai ka zo misali web programming, sai ka zaɓi shekara. Misali mu ɗauka daga 2016 zuwa 2019. Kun ga shekara 4 kenan, na kusa zama ƙwaro kenan. To kun gani dai ya danganta, kun ga na zaɓa ko? Yawwa, sai ka zo nan wajen abin da ake cewa skills, irin menene baiwar da kake da ita. Ya danganta, kana da sauti, kana da murya, kana da abubuwa da yawa, duk abin da ya kamata dai. Misali mu ɗauka mu bari mu sa voice talent. Misali Allah ya baka zaƙin murya ɗin nan, eh, kun gani, kawai sai ka zaɓa, ya danganta. Wani experience, wani kalar experience ne da kai a ɓangaren voice talent, ƙwaro ne kai ko kuma a kawai dai irin ɗan kaɗan kaɗan? A bari mu zaɓi gaskiya beginner, kar mu ce komai mu ƙwari ne akai, ko baka ba? Sai mu danna add, gashi nan mun zaɓa. Idan muna so mu ƙara wani, sai mu danna add new, sai mu yi gaba. Bayan mun yi gaba, za mu zo nan wajen education. Guda ake cewa education shine iliminka, ma'ana wanda ka labarin karatunka. Za ka zo ka zaɓi ƙasar da ka yi karatu. Misali bari mu zaɓi Libya, tunda mun yi karatu a Libya. Yawwa, sai ka zaɓi Libya. Nan sai ka zo ka rubuta sunan makarantar da kai. Misali mu ɗauka International Islamic University. Sa la ba ruwanmu da wayannan, kuma mu bar shi haka. Nan zai zo title. Title misali karatunka, ga digiri, masters, PhD, certificate, diploma, HND, ya danganta. To mu bari mu sa BA, kai BSc ko? Yawa, BSc. Sai mu zo nan, yaushe ka kammala ko kuma yaushe kake sa ran kammala. Misali mu ɗauka 2024, kai yayi yawa, 22 misali, ya danganta. Ko sai ku zo wannan major, kawai mu sa kuma dai me nau'in university naku, za mu ce mai nan National University ce, sai mu ce add. Kun gani kamar yadda kuke gani, Ya sa graduate 2022, masha Allah. Nan certificate, irin certificate ko award ɗin da kake da shi, irin wanda ka taɓa samu. Za ka ga akwai wasu suna zuwa su yi training. Misali, mu ɗauka muna da Google Online Training, masha Allah. Nan wajen sai ka zo ka sa certificate ɗin daga waye. Sai mu ce daga kamfanin Google. Kamfanin Google ne suka ba mu shi. Wace shekara? No, a 2019 suka ba mu shi, masha Allah. Sai kawai mu ce mu danna 9. Kun ga kai tsaye za su ce, kai, wayan ya kamata a ce sun samu aiki da wuri tun da kamfanin Google. Wannan kuma idan kana da link, irin misali link din channel YouTube da waye da waye, wani zai ce ban sanya ake ɗaukar link ba. Kai tsaye zaka zo ka danna nan. Misali, in ka danna nan, zaka zo ka danna YouTube haka. In ka danna YouTube, gashi nan dai YouTube din ya gama searching duk channel din da kake so. Misali, idan wannan ce channel ɗinka, zaka dan buɗe bidiyon nan kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar yadda kuke gani, ina sunan channel din? Eh, bari mi sauri, bari mi sauri, bari mi sauri, bari mi sauri. Yawa yawa, ga sunan channel din. Zaka buɗe channel din kamar haka, kawai sai ka zo ka ɗau. Wannan shine link din. Amma to mu tun da mun zo, bari mu ɗau na Mubaraki TV, ko ba haka ba? Kuma za ku fi cewa ɗau na Mubaraki TV zai fi yawa. Sai mu danna Mubaraki TV a nan kai tsaye cikin sauƙi. Wanda bai subscribe ba sai ya zo nan wajen kawai danna subscribe kamar haka, sai danna kararrawa, sai danna wannan all ɗin. Shi kenan, yayi subscribe, za ana bashi labarai. To kun ga wannan shine link ɗin. Kawai za mu zo sai mu danna haka, sai mu kwafe shi. Bayan ka kwafa, sai ka zo ina wajen mu, yawwa, sai ka zo nan sai ka aje. In kuma kana da website, zaka iya sawa haka kamar haka, ya danganta, zaka iya sa link ɗin kawai sai ka danna continue. Ok, to kun ga ya ce mana akwai wata 'yar matsala, sai mu je mu duba ina matsalar take, sai mu je mu gyara ta. Yawwa, bari mu ga.
Kafin mu ci gaba, ina roƙonka da ka yo ƙasa ka ɗan danna wannan.
Za mu ga yana kawo mu daidai inda matsalar take, sai mu kula, sai mu gyara ta. Oh, ina matsalar take? Ba mu ga, saboda ba ma so mu daɗe, don haka duk wata matsala za mu iya kauda ta da wuri don mu wuce. Yau, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun wuce. Zai kawo mu nan wajen da ake cewa link. Da aka sai mu link, ya danganta a ce duka account ɗin da kake da shi a nan. Bari mu yi connecting da Facebook ɗinmu. Za ka danna connect a nan, sai ka zo kawai sai ka ce ya, kawai sai ka danna kamar haka, ka danna continue as. Ya danganta idan Facebook ɗinka baya kai. Kun ga yanzu ya connected, yanzu verified, ba mu da matsala. Za mu iya dubawa, ba mu da account ɗin Twitter. Sai yawwa, sai mu zo nan wajen nan, duk ba mu da account ɗinsu. Kawai sai mu continue. Bayan mun yi continue, nan wajen zai buƙaci mu sa email, mun sa, sai lambar waya. Za ka zo don ka danna add phone number. Nan za ka zaɓi ƙasar da kake. Nan sai ka zo kawai ka sa lambar waya da za a wannan, yadda zai kasance cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Ga lambar wayar mu nan muna sa cikin sauƙi ba tare da shi. To kawai kai tsaye bayan ka sa lambar wayar ka kamar haka, zai ce to da kana so ka yi verifying ɗinta ne by call ko kuma by SMS. Da haka kai sai ka zaɓi message, saboda in sun kira ka wani sa'in baka ji sautin ba, sai ka danna SMS. Yanzu nan muna dannawa, sun turo mana wasu lambobi guda huɗu a cikin wayar mu. Don haka kai ma zaka gansu a gun message sun turo ma. Kai tsaye bayan sun turo ma, sai ka sa wayannan lambobin. Bari mu sa namu, sai mu dawo muku. Ga sunan 0433, wayannan su ne lambobin da suka ba. Bayan sun ba mu, sai mu danna submit code. Bayan mun danna kamar haka, kun ga sun ce verification complete, sai mu ce okay. To anan za su ce ka zaɓi question. Wannan ita ce ake cewa security question. Idan aka sace ma account ɗinka, za ka iya dawo account ɗinka da ita. Bari mu baku misalin ta, amma ba wacce muka baku misalin za mu zaɓa, saboda ita sirri ce, ba a so kowa ya sani. Misali mu ɗauka, za ka iya zaɓar duk question ɗin da kake so a ranka. Misali, what was the name of your first pet, ko kuma what was your childhood nickname, ko kuma in what city did your parent meet? Ya danganta. Misali, bari mu ɗau wannan. A nan za su ce ma misali, a wane gari ne mahaifanka suka fara haɗuwa har Allah ya sa suka Aminta da juna har suka yi aure. Kai tsaye misali zaka iya danna nan, sai ka zaɓi sunan garin, tunda daman duk kowa ɗan gari ɗaya ne. Misali mu zaɓi misali Kano kamar haka. Kaga to yanzu idan account ɗinka aka sace, kai tsaye in ka zo da account ɗinka za su tambaye ka wannan question ɗin. To kana sa Kano, sun san cewa eh, wannan account ɗinka ne, sai su dawo da shi. To amma tunda mun nuna muku wannan example ne, bari mu zaɓi tambayar da za mu yi wa kanmu mu sata, saboda sirri ne gaskiya. Bari mu amsa ta, sai mu dawo muku. Da kuke gani, gashi nan mun zaɓi question ɗinmu, mun zaɓi amsar mu. Sai ka zo nan wajen, kawai sai ka danna finish, kawai sai ka danna OK. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kai 75. To gaskiya a nan wajen kun ga yanzu ya kai kaso 75 cikin 100 na saituwa. To da a ce bai kai kaso 70 ba, to da ba zai iya baka damar ka fara aiki ba. To amma mu yanzu information din da muka cike ya kai kaso 75. Kawai sai mu zo nan, sai mu danna finish kamar haka nan wajen. Bayan mun danna, kun gani zai ce mana all done, all done, komai ya zama ready. Kawai sai mu zo mu danna finish. Bayan mun danna finish, kamar yadda kuke gani, website mu komai ya zama ready, ba mu da wata matsala ga baki ɗaya, komai ya zama mun gama cike komai namu. A nan wajen za mu fara bayanin ya za a yi ka ɗora abin siyarwarka. Mun gane? Da fara za ka zo nan ka sa title. Misali ni zan zo in sa I make a intro misali, ko kuma I design infographic and graphics misali, and graphic design. Ya danganta, za ka iya ƙara duk abin da kake so. Misali wannan title ne, abin da nake yi kenan. Sai nan na biyu, sai ka zo ka zaɓi category na wannan ɗinka, salon abin da kake. Misali wannan can profile muka cike, nan kuma tallan kayanka da za ka ɗora. Sai ka zo nan wajen, misali mu ɗauka graphic and design. Bayan mun zaɓa, sai ka zo nan ma sai ka zaɓi wannan. Sai ka zo misali a cikin me muke yi, muna yin, mu ɗauki logo design don kar mu sha wahala. Sai mu zo nan na wajen, kawai ba ruwanka, kowanne kala ma kana yi. Don haka kawai ka bar shi a yanda yake a wannan not defined din. Yau bayan ka gama, sai nan wajen abinda ake cewa tags su ne kalmomi kake so ka sa wanda idan an yi searching, idan mutum ya shigo website din zai iya searching din. Misali zai iya zuwa ya rubuta logo, don ya yi searching din suwa suke yin logo, sai ya duba waye fa arha sai mar. To don haka a nan wajen abinda ake so, muna so mu sa wasu kalmomi wanda yana searching zai iya ganin mu. Don haka za mu sa kalmomin da suke da alaka da business ɗinmu. Za mu iya cewa logo, sai mu yi comma, mun gane, sai mu ce design, misali design, sai mu danna comma, sai mu ce misali animation. Duk kalmar da muke tunanin mutum zai iya amfani da ita ya sa. Misali bayan mun gama wannan, to yanzu duk wanda ya zo ya searching da wannan kalmomin, kai tsaye za a kawo mar zaɓin da muke yi ko kuma abubuwa makamantan haka. Bayan ka gama nan, sai ka zo nan ka danna save and continue. Oh, sorry. Sorry, an ce mun yi kuskure, mun sa i ɗin ƙarama kuma babba ya kamata mu sa. Yawwa, sai mu zo mu ƙara dannawa. Kun san sai a hankali, ba dole ya saitu ba. Bari mu ga. Ok, mun gama da matakin farko kai tsaye. Sai mataki na biyu. Duk matakin da ka zo za su na ɗan kawo ma short video don ka kalla, ka ga yadda ake saita shi, sai ka wuce. Suna da sauƙin aiki da waye da waye. A nan wajen abin da ake so da kai, za ka zo nan wajen kamar yadda kuke gani, za ka iya kashe shi kamar haka, za ka iya kunna shi. To menene amfanin kunna shi? Misali yanzu mutum za ka ga idan kana da zaɓi uku, misali yanzu zan iya ce muku ina haɗa logo, akwai irin first class, Akwai tsaka-tsakiya, akwai kuma ƙarami. Misali, zan iya cewa akwai ɗan 500 na irin masakai haka, akwai ɗan 3,000 kuma, ko kuma ɗan 1,000 na irin manya, akwai kuma ɗan 10,000 na manyan mutane kenan. To kaga zaɓi uku. Sai ka zo misali nan, sai ka sa sunan na farko. Misali mu ɗauka nan logo 1, nan logo 2, nan logo 3. Sai mu zo nan mu sa for beginners, misali na ƙananu, nan for intermediate, sai nan sai mu sa for professionals, misali kamar haka. Kun gani, misali daki-daki, step by step. Nan wajen delivery, in an ce delivery, misali za ka iya cewa mutum a kwana nawa. Misali za mu iya zuwa mu ce mar duk wanda ya ba mu aiki kwana 2 kawai. Misali mu ɗauka mu ce in dai ƙaramin logo kake so kwana 1, sai mu ce wannan in kuma babba ne kwana 2, saboda zai ɗan ɗau lokaci ana design. Wannan kuma za mu ce misali kwana 3, saboda za a yi shi da kyau tsari haka. Misali za ka sa mutum kwanakin da zai iya karɓar kayansa bayan ya wannan. Nan sai revision, za mu iya cewa kawai wa revision, ba ruwanmu. Nan ma za mu iya cewa one, nan ma za mu iya zaɓar one. Akwai kala-kala za ka zaɓa. Sai nan Intel concept include, misali yanzu abubuwan da kake buƙata, misali za ka iya sa, ya danganta, za ka ci ciki da abin da kake so dai, baka da matsala. Za ka yi ƙasa source file waye, ga sunan dai duk wayannan abubuwan ya danganta. Duk abubuwan da kake za ka iya cike wa mutum kaza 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 waye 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 duka. In ka gama abubuwan da ya kamata, ga sunan nan abubuwan da kake yi da waye da waye za ka zaɓa duka ka ciccike mar. To amma mu za mu iya cewa muna yin ba mu wuce saboda kar mu ɓata lokaci. Kowa in ya zo da ya san kasuwancinsa zai cike shi yadda ya kamata. Oh, ba su karɓa ba, dole sai mun yi wannan. Bari mu kashe 3 ɗin nan mu yi mai 1 don ya ɗan mana sauƙi, kai ɓata mana lokaci. Yawwa. A nan wajen mun manta ba mu sa abu mai muhimmanci ba, shine price. Gashi nan price, gashi nan zaka zaɓi duk price ɗin da kake so zaka sa, tun daga kan $5, $10, $15. Misali da aiki ɗaya nawa kake so a biya ka. To kun ga mu da ke a nan, abin shawarar da zan ba mutane mafi karanci shine $5, amma zaka iya sa duk dalar da kake so, duk kalar dalar da kake so, duk kalar kuɗin da kake so, amma dai ka sa farashi mai kankanta. Saboda yanzu misali in mutum ya searching ya ga kana yin logo a $5, wannan yana yi a $10, kai tsayewa zai zuwa. Kuma a matsayin ka na wanda zai fara, ka sa ƙaramin farashi, kana yi kana ƙara bunƙasa, daga ƙarshe zaka sa duk kalar farashin da kake so. Amma mu Musa misali $10, amma kai in zaka ji shawara ta zaka iya sa ko $5 ne, baka da wani matsala. Bayan ka gama sawa sai ka zo ka danna save and continue. Wayancan abubuwan duk wasu bayanai ne wanda ya danganta za ka yi wa kanka da kanka inda ya kamata kuma yadda wannan. Bayan ka gama nan sai ka zo description, za ka ɗan yi verifying, describe your gig. Za ka faɗi irin salon abubuwan da kake, za ka ce ai design waye waye, design kaza kaza, ya danganta. Bari shi ma dai mu rubuta shi sharp sharp saboda bamu da lokaci cikakke gaskiya. Ya danganta mutum dama in zai irin wayannan abubuwan, ko da baka jin turanci ka samu cikakken irin mutum da ya iya turanci ya dan ma cikakken rubutu mai kyau na irin wannan. Ko da irin website ɗin nan zaka iya shiga ka ce mutum kana son cikakken description akan kaza, sai ka biya shi ma, ko kuma ku iya mana magana da sauran abubuwa makamantan haka. Bayan ka gama cike wannan kamar haka, sai ka zo nan wajen, gashi nan wannan baka da FAQ ma baka da matsala, kawai sai ka danna save and continue. Bayan ka sa description zaka jira zai zo nan requirement. Me ake cewa requirement? Yanzu misali abubuwan da kake buƙata. Yanzu mu ɗauka ni ina haɗa logo, sai in ce wa mutum me nake buƙata. Ko kuma idan ina haɗa video editing, duk wanda yake so me nake buƙata a jansa, ina buƙatar resolution.
Tunda akwai bidiyon da ake ɗorawa a WhatsApp, akwai wanda ake ɗorawa a YouTube, akwai wanda ake ɗorawa a Facebook. To kaga duk kalar da yake so zai ce misali yana son bidiyo 11 ko 69 ko 96 ko 21. To don haka anan zan ce mar "I want your resolution kaza kaza yy", ko kuma irin zan iya rubuta mar misali idan logo nake, ya faɗa min wani kalar logo yake so, 3D ko waye ko waye, ya danganta. Yanzu da ke ina magana ne akan design, wasu ba dole su gane ba. To kai kuma akan business ɗin da kake zaka iya ganewa. Kowa dai ya san tsarin yadda yake. Idan programmer ne ni, zan iya ce mar misali wani kalar website. Idan misali ina haɗa website ne, zan iya ce mar irin ya bani abin da yake so, business website yake so ko education website ko waye, ni kuma zan riƙe sauran in je ma design. Hatta masu yin blogging duka za su iya wannan. Don haka kawai za ka iya zuwa, misali bari rubuta, ko da kun ga dai wallahi duk rubutun nan da nake ba daidai ba ne. Don haka kai kar ka cike irin nawa, saboda kai kuɗi zaka nema, ni kuma yanzu koyawa nake, na wani asali mai kyau yana nan yawa. Don haka kawai sai ka zo nan, za ka iya cikewa, ba ruwanka ma, kawai za ka iya rubuta add kamar haka. Bayan ka danna add, kawai sai ka zo ka danna save and continue. Gashi na ya ce "Change it, save it." Daga ka gama za ka zo nan wajen da ake cewa gallery. A gallery ana so nan za ka sa ɗan short hoto da ka taɓa yi irin na kamar design ɗinka. Bari mu je mu nemo, daman akwai design da muka yi da yawa. Bari mu buɗe nan mu ɗan nemo su kamar haka. Yawwa, ya kamata ma a ce watakila kun ga irin salon design ɗinmu, saboda duk mai sha'awar amal logo ko kuma wani abu makamancin haka zai iya mana magana. Kamar yadda kuke gani, duk wayannan irin ID card ɗin da waye duk mu muka yi su. Da haka in mutum yana da wani ID card da ɗan sauran abubuwa makamantan haka, zai iya mana magana, duk muna yin website. Ok, bari mu nemo irin kala-kala abubuwan da muke yi. Misali, yawwa, ga wani logo mun yi shi kwanan nan. Ok, ya ce mana yana ɗan son babba. Kun gani, za mu duba da irin har dai mu gano wanda ya kamata a wannan. Bari mu jarraba wannan mu gani. Ya danganta, shi ma bai ba. To sai mu tafi, an ce in hagu ta sai a koma dama. Bari mu je mu jarraba daman mu ga zai. Ya danganta, shi ma wannan daman ba ta yi ba. Da haka za mu yi ta jarrabawa dai design kala-kala har mu samu wanda zai yi daga ƙarshe. Yawwa, alhamdulillah, mun samu wannan yayi. Wayanda suka san Mubaraki TV sun san wannan logon Mubaraki TV ne, ko baka ba? To gashi nan dai yayi. Idan akwai wani hoton ma za ka iya ƙara shi anan, akwai wani ma ka iya ƙara shi anan, amma mu ɗayan ma ya tunda ɗayan ma da ƙyar muka samu shi. Sai ka zo nan irin ka nuna kalar salon bidiyon da kake kai. Muna bidiyoyi kala-kala fa, da haka kuma za ku iya zaɓar kalar bidiyon da kuke. Bari mu ga. Suna son bidiyo mai kamar wanda tsawonsa, girmansa bai haura 2 megabyte ba kuma bai ƙasa da 2 megabyte ba. Da haka mu yanzu irin bidiyon na a kwamfutar mu yana da matuƙar wahala, amma bari mu iya bakin ƙoƙarin mu mun samu. To in ma dai ba mu samu ba, sai mu san yadda za a yi da ƙarshe dai mu ga mun wannan. Bari mu ga idan wajen zai wuce ba bidiyon sai mu wuce, saboda gaskiya muna sauri. Ok, kai tsaye gashi nan ya wuce, amma gaskiya kai kar ka cike dole sai da bidiyo, saboda in mutum ya zo zai ga kalan aikin da kake. Daga ƙarshe kana gama sa bidiyo, kawai sai ka zo ka danna nan wajen publish a gig, publish gig, publish gig. Kana dannawa kai tsaye gig ɗinka za ta bayyana a cikin website ɗin da sauran suwaye. Shikenan, kawai kayan ka za su fara talla. Misali yanzu za ka iya zuwa nan ka sa save and preview, ka ga yadda zai bayyana wa mutane gig ɗinka. Don haka bari mu ga yadda gig ɗinmu zai bayyana wa mutane. Kun gani yadda gig ɗinmu zai bayyana wa mutane. Wannan shine gig ɗinmu, ga farashinmu nan, ga waye, ga bayananmu nan dai kun gani da waye da waye. To duk wanda ya zo yake son ya kula ya yi magana da mu, kai tsaye zai contacting ɗinmu a nan da sauran suwaye. Gashi nan a nan ga kuɗin da muke wannan. Da haka mutum in zai biya mu kai tsaye zai zo danna nan, zai biya mu $10, sai mu mara aiki da waye da waye. To amma da ke irin mu ba wannan ba daidai ba ne, da haka ba za mu yi amfani da shi ba kai tsaye. Yanzu misali bari mu dan nuna muku kaɗan. Kun ga yanzu mutum zai iya zuwa ya duba tarihin ma'anan da bayananmu da waye da waye. Amma yanzu ku da za ku zo nan da sauran suwaye, za ku ga duka bayanan da ya kamata. Misali yanzu dukkan abin da mutum yake so a nan zai kasance. Misali yanzu bari mu switch to buying don mu ga irin abubuwan da mutane za su iya samu. Yanzu misali Mun kashe account ɗinmu na siye da siyarwa, mun dawo kamar za mu siya mu ma. Yanzu in ka zo nan, misali yanzu mu ɗauka mun yi bayani akan logo. Yanzu daga na zo kamar logo design, ko kuma ba je video editing misali. Yanzu na shiga video editing haka da kuke gani, za ku ga waje ne da ana samun kuɗi sosai. Don bar ku ga yanzu misali, kun ga nan duk bidiyo ɗaya wannan yana yin sa a dala 60, dala 60, wannan dala 5. Kun gani? Don ku ga bambancin misali yanzu kaga yanzu da na zo ɗin nan kai tsaye, idan ina so zan ga mai dala 5. Wannan kuma da kuke gani, wannan star ɗin da kuke gani, irin shi ake cewa irin misali mai irin rating. Yanzu kun ga wannan, kaga an ce yayi wa mutum 580 aiki, ya samu star 5. Kaga wannan sun yarda da shi, duk wa'anda yi wa aiki sun ji daɗin aikin. Shi yasa don haka idan mutum ya ma aiki zaka zo ka bashi star, in aikin bai ma ba za ka bashi star ɗaya. To don haka idan mutane suka ga star ɗinsa kaɗan kaɗan, za su daina bashi aiki. To don haka kowa yana iya bakin ƙoƙarin sa ya ga aiki mai kyau. Yanzu kaga wannan yayi wa mutum 712 aiki. Wannan yanzu ka duba 712, in ka duba dala 5, dala 5, 712. Wannan kaga farashinsa dala 25. Yanzu wannan kaga farashinsa dala 60, ya yi wa mutum 320. Yanzu bari mu gwada, bar ku ga wani abu. Mu shiga calculator kai tsaye. Kun ga calculator misali, yanzu mu ɗauka dala 60 sau 300 da nawa, sau 320. Kun ga nawa ya samu? Dala 19,200, dala 19,200, kusan miliyan 7 na Najeriya. A iya website ɗin nan ba abin da yake kawai sai wannan aikin, ba ruwansa. To wannan kaɗan kenan. To balantana kuma wannan aiki ɗaya kawai yana yin sa a dala 1,680. Gashi nan kun gani, ya danganta, kuma kowa yana samun rabansa. Za ku na iya gani ɗin nan, kun gani ɗin nan masu aiki ne da sauran suwaye da waye. Duk ɓangaren da ka shiga, yanzu mu shiga ɓangaren translation, masu yin aikin translation wanda za su na ganin kamar irin abu ne ai mai sauƙi ko kuma baya da wani wa. Za ku gani, bar ku gani. Kun gani wannan aikin translating duk suke yi. Kun gani wannan English to Russian, Russian to English. Kun gani, kai ma za ka iya cewa misali Arabic to English, English to Arabic. Kun ga wannan English, Portuguese, Spanish. Kun gani translating da yake. Wannan kuma yaren Dutch to English. Ya danganta kowa da kalar yarurrukan da yake so. Misali yanzu wannan English Germany translation. Wannan di ya danganta, kun gani? Kun gani wannan Italian to English. Kuma kowa za ka ga gashi nan duk a cikinsu kowa yana samun jama'a. Kun gani wannan 384 English Spanish. Ba mu je wani ɓangaren da muke ganin misali, bari mu zaɓi wani ɓangare mai matuƙar sauƙi wanda mutane suke ganin kamar abu ne wanda yanzu ira masu blogging, bari ku ga misali masu blogging, mu duba WordPress, wanda kawai suke haɗa website ɗin WordPress. Kun gan su nan? Kun gani yanzu misali wannan yana WordPress a dala 5, wannan a dala 35. Wani mai a dala 35 ɗin, kalli yana da star 5, ya yi wa mutum 332. Ka lissafa a calculator ka gani. Wannan dala 150 yake WordPress, kun gani web design, yawa mutum 408, yana da star 5. Da Allah mu lissafa mu gani kuɗin nawa ya samu. Misali mu duba mu ga, yau mu shiga calculator mu, 408, 150, dala 150 yake yin duk guda ɗaya. Mu lissafa dala 150 sau 408, mu lissafa dala 61,200. Mu buga shi misali nawa zai ba mu sau 300 da sau 360. Mu gwada buga shi sau 360 kaga nawa. Yau kaga kuɗin Najeriya sama da miliyan 22, miliyan 22 da dubu 320. To kun gani mutane suna samun kuɗi ta wannan hanyar yadda ba sai ka je ba. Yanzu in aikin gwamnati zaka fara, haka karar da rayuwarka, watakila ka zo nan mataki in ba wani babban mutum ba ne kai.
Ba dole kai matakin da zaka samu miliyan 22 ta Najeriya ba, amma gashi na wannan a ƙaramin lokaci ya same su, a ƙaramin dare, a lokacin da bai bata ba da yawa. Ku kalli wannan yanzu misali mai $900 yake yin WordPress website, WordPress website $900, kuma gashi nan kamar yadda kuke gani yayi wa mutum huɗu aiki. Kowane kalar farashi ka sa, amma dai muna ba ku shawarar ku fara da farashi mai kaɗan. Kamar yadda kuke gani, duk wanda kuka ga suna da tsada ɗin nan, stars biyar biyar ce, saboda sun samu aiki sosai kuma sun yi wannan. Wannan shine taƙaice ƙarshen bidiyon mu. Wassalamu alaikum, da fatan ya amfana. Mun gode duk da bidiyon ya ɗau lokaci.